Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 38. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda gumi ne ya gama wanke masa jiki sharkaf a zaunen da yake a gaban likita. Hakanan ya tsinci kanshi da jin wani irin baƙin ciki da faɗuwar gaba. A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shi duk wahalar da yake yi a kanta ya ɗauka ciki gare ta, shi yasa ma yake ta lallaɓa ta, ashe ma ba ta ɗauke da komai. Ya Allah, ya furta a hankali. A halin yanzu babu abun da ya fi buƙata da muradi sama da ganin ta ɗauke da cikin Raihan. Tausayin Hajiya Saudat da Inna ne ya ƙara kama shi a lokaci ɗaya, saboda yadda gaba ɗaya suka ɗaura ma kansu da zuƙatansu akan ciki ne da ita. Za ta haifa musu madadin Raihan. Shi kanshi da a ce ciki gare ta da zai fi jin daɗi. Lallai ta ɗebo ruwan dafa kanta a gurin su Hajiya Inna. Yaya Hajiya Saudat za ta ji idan aka ce babu cikin da ta ƙwallafa rai a kai? Lallai rigima ce kwance, sai dai kan Allah ya kiyaye. Allah sarki Raihan, Allah ya ji kanka ya kai rahama ga makwancinka, ya kyautata namu zuwan. Aƙalla sai da ya yi minti 20 yana zaune inda yake yana kallon fayil ɗin tare da shafawa, ko ƙwaƙƙwaran motsi ya kasa. Doctor ya gaji da shiru ya yi yawa, ya ɗago ya kafa shi da idanuwan shi ya ce, "Dan Allah a kiyaye a dinga bata kulawa, banda aiki ko da kuwa shara ba a buƙata, dan yanzu kan bata buƙatar aiki, ta bari ta samu lafiya tukunna. Bangaren abinci sai dai a tuƙa a bata ta ci, amma dai ba dai kan ta yi aiki ba." Kuma wannan warar da jikin nata yake kafa da hannu ta ji kamar za ta faɗi, ta rinka jin ba daɗi ɗin nan. Kar ta damu, ta sa wa zuciyarta, kar ta sa ma zuciyarta damuwa. In ta ji haka ta yi ta salati da sallallami tasbihi, insha Allahu da magani da kuma ma kiyayewa da dokokin likita, in Allah ya yarda za ta samu lafiya, domin condition da take ciki dole ana buƙatan a bata kulawa. Ma'aruf ya miƙe jikinsa a matuƙar sanye ya haɗe da miƙa wa likita hannuwa, insha Allah za a kiyaye doctor. Ya yi rubutu a cikin wata farar takarda ya miƙa masa ya fice daga ɗaki. Yana fitowa Hajiya Saudat da Inna suka riƙe shi suka riƙa tambayan shi, babana, amma dai ba wani abu ba ne ya samu cikin jikin nata ko? Allah ka taimake mu kar mu rasa cikin nan. Ya kalli Hajiya Inna, ya kalli yadda Hajiya Saudat ta koma kalar tausayi, bai ce musu komai ba. Ya juya ya soma tafiya. Hajiya Inna ta biyo shi tana ƙoƙarin janyo hannunsa. Suka yi gurin siyan magani akan hanyar su ya so ya faɗa wa Inna yarinyar ba ciki ba ne da ita, amma ya ƙi dan ma baya son su tashi hankalinsu a asibiti. Gara komai za a yi to a yi shi a gida. Da yammacin ranar wani likita zuciyar ta ya shigo ɗakin, ya iske ɗakin cike da tarin ƴan uwa suna kewaye da ita, domin shi likitan zuciya ne. Kowa na ƙoƙarin yi mata sannu, ya yi musu ya mai jiki suka amsa gaba ɗaya, sannan ya soma ƙoƙarin duba ta. Gani haka yasa duk suka fita. Ɗakin ya saura daga Ma'aruf sai Ummita da doctor. Fuskar Ummita na kallon bangon ɗaki kamar yadda ya tadda ta. Yayin da Ma'aruf ke zaune riƙe da waya yana kallon sikirin ɗin wayarsa, sai dai gaba ɗaya hankalinsa da natsuwarsa na gare ta. Bayan doctor ya gama duba ta, ya janyo kujera ya zauna tare da kiran sunanta daga gani a jikin fayil ɗin. Ta waigo haɗe da lumshe idanuwanta, ya san idanuwanta biyu, don haka ma ya soma magana cike da rarrashi. Na san Dr. Hussein ya yi wa ‘yan uwanki bayanin matakin da kike ciki a halin yanzu, amma idan ana bi a hankali a hankali za ki warke, tunda dai Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da magani. Sannan ciwo bai san inda rai yake ba, ki cire damuwa da tunani, ki fuskanci Ubangijinki, kina gaya wa Allah kukanki, ki yawaita addu'a. Kina tashi cikin dare kina addu'a da nafilfilu, kina kuma bin ƙa'idoji na likita, kina kiyaye cin abubuwa masu nauyi kamar su tuwon masara, tuwon shinkafa, takwara, sakwara. Yanzu duk ba cimanki ba ne, mama. Nama mai maiƙo kamar yadda Dr. Hussein ɗin ya shaida miki tun a farko, ba za ki ci gaba da cinsa ba, sai irin su busasshen kifi ko fresh fish, abu dai marar mai. Sannan dole ki kiyaye cin yaji, sai kuma ki dinga shan maganinki akai-akai saboda BP ɗinki yayi high sosai. Waɗannan magunguna da doctor ya rubuta miki zai daidaita BP na wannan lokacin.
Amma insha Allah komai zai daidaita, ba abun tada hankali ba ne. Kar ki tada hankalinki, ki samu walwala, ki samu nishaɗi, kin ji ko? Ya maida kallonta ga Ma'aruf da ke zaune yana kallon yatsun kafafuwanta da ke kama da nashi sak. Dan Allah idan son samu ne ma a dinga fita da ita, kar ta zauna guri ɗaya, saboda shi addinin mu mai sauƙi ne. Ibada duk inda kake zaka yi shi. A dinga kai ta gidan sista ɗinta ana ɗebe mata damuwa, amma ba ma kuma ta dinga fitowa anyhow ba, saboda ibadar da take ta san ta sa suturarta kamar mai takaba cikin hijabinta, ta saka niƙabi da safa daga cikin gida, mota ya ɗauke ta ya kai ta har ƙofar gidan da za ta je ya sauke ta. Ta shiga ta yi hiranta, ta ɗan samu nishaɗi, a je kuma a ɗauke ta a dawo da ita gida. A ajiye ta shikenan in Allah ya yarda idan an samu mata farin ciki, duk abun da aka san tana so a yawaita bata, kuma a yawaita bata kyauta, saboda shi ɗan adam yana son mai kyautata masa. Zuciya tana son mai kyautata mata so. Yawan ba da kyauta yana warkar da mara lafiya, yakan ji daɗi a zuciyarsa, sannan a dinga samun labari na nishaɗi da ban dariya ana yawan bata, still dai za ta ji daɗi, za ta samu natsuwa insha Allahu. A hankali Ma'aruf ya lumshe idanuwan shi alaman ya ji sanyi, sannan doctor ɗin ya sake mai da hankalinsa kanta da har lokacin ta ƙi buɗe idanuwanta. Subai'a ya sake kiranta, ta motsa tare da ware idanuwanta akan shi tana duban shi shi kaɗai. Ki daina kuka mai shesheka wanda yake fitowa daga ƙasan zuciya irin wannan sheshekan kukan. Idan ba haka ba za ki tsinci kanki inda ba kya tsammani, sannan ki jefa ahalinki a cikin tashin hankali, kin fahimta? Shock da irin wannan kuka suke haifar irin ciwon da ke barazanan kama ki kenan. Likita na kaiwa nan ya miƙe yana miƙa wa Ma'aruf hannuwa, da ƙyar dai ya bashi saboda a cikin zantattukan ya tsinci wasu abubuwa masu yawa ciki, inda yake cewa ta saka niƙab da safa, a ganinsa kanshi yake wa tanadi, dan ma ba tun yau suka zo asibitin ya lura shi ma son ta yake ba. Likita na fita ta fashe da wani kuka kwatankwacin wannan wanda likitan ya hana ta. Duk abin da likita ya lissafa waye zai mata? Ta san da a ce Raihan na raye shine mutum inda zai taimaka mata. Ba zai taɓa barinta cikin damuwa ba. Duk yadda zai yi ya saka ta farin ciki zai yi, amma shi wannan da ake faɗawa me ma zai mata baya ga ƙara mata takaici da baƙin ciki. Wani kukan ne ya taso mata daga ƙasan zuciyarta, yayi saurin kallon inda take. Idanuwan shi ya sauke a saman ƙirjinta da ke sama da ƙasa, tana janyo kuka da ƙyar. Yana shirin yi mata magana aka turo ƙofa aka shigo, su Hajiya Umma da Hajiya Saudat ne da wasu daga cikin ƴan uwa. Kuka ta ci gaba da yi, ganin ta haka ya sake jefa zukatansu a cikin wani tashin hankali. Ma'aruf ya rasa yadda zai yi da ita. Rarrashinta ake amma ta ƙi yin shiru. Gashi kunnuwansa sun gaji da jin kukan nata, kukan nan nata tana ƙona masa rai yake. Ya miƙe ya fita daga ɗakin yana furzar da iska mai zafi. A cikin kwanaki gaba ɗaya ta sake fita hayyacinta, tana ganin gara ma ta mutu kawai ta huta, don ma bata ga amfanin rayuwarta ba, saboda auren Ma'aruf ma wani sabon tashin hankali ne gare ta. A duk sanda ta tuna sauran kwanaki ne ta gama iddarta sai hankalinta ya tashi sosai, saboda yadda take jin su Abba na magana tana gama iddarta za a ɗaura musu aure. Ta kasa cin komai, haka ta kasa shan komai, likita ma ya rasa yadda zai yi da ita. Duk ƙoƙarin su gurin fahimtar da ita illar tunanin da take ciki ta ƙi yarda. Kullum cikin damuwar zuciyarta take. Duk wanda yake furta mata kalmar ta yi haƙuri haushinsa take ji, haɗe da tsanar shi, saboda yadda take ji babu sauƙi. Ba ta son ta ji an ce mata ta yi haƙuri, kawai mutum ya riƙe maganarsa, ba ta son ma a yi mata magana a yanzu. Idanuwa sun kumbura sosai, sun yi suntun saboda kuka, har ƙwayar idanuwanta na mata zogin azaban zafi. Jikinta ko ba a magana saboda zafi da yayi, ita kaɗai ke ciwo, amma idan ka kalli mama za ka ɗauka ita ma ciwon take saboda ƙatuwar rama da ta yi. Tana sallah tana kuka, komai a gurinta kuka ne, ba ta marmarin abinci sai idan Ma'aruf ne ya kasa ya tsare, sannan za ta tsakura ta ci ta sha magani. Ana saura sati za ta gama iddar ta, likita ya ba ta sallama tare da shawarwari masu muhimmanci. Suna dawowa gida kai tsaye fat ɗin mama ta wuce, babu wanda ya mata ba wanda ya mata, sai ta wuce ɓangaren inna saboda kowa lallaɓawa yake. Daren ranar suka dawo, Ma'aruf ya miƙa wa Abba result ɗin Ummita, sannan ya kama gaban shi. Abba ya kiran injiniya domin tattaunawa akan matsalar. Ya kamata a sanar wasu inna gaskiyar lamari ko Ummita wani sati za ta gama iddarta, kar a zo a yi me. Yaya ka rabu da su kawai, in dai sun ga an ɗaura mata aure da Ma'aruf za su fi fahimtar gaskiya. Abba ya shiru yana tunani sannan ya ce anya a yi haka ba gara su sani ba.
Nan dai suka ci gaba da tattaunawa har suka tsaida magana akan za su nemi Baba Sarki. Bayan kwana 3, Alhaji Aminu mahaifin Hajiya Saudat ya diro gidan. A ɗakin Inna aka yi masa masauki. Bayan kowa ya hallara, ya soma addu'a ga wanda suka riga su gidan gaskiya, ya dinga yi musu nasiha har ma ya gangaro zuwa kan abin da ya kawo shi tirkar shi. Gumi ne ya jika jikin Hajiya Saudat da wani irin kunci mara misaltuwa, don har gara Hajiya Inna "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kawai take furtawa. Inna kuwa wata irin sabuwar tsanar Ummita ce ta ƙara mamaye zuciyarta, don babu wacce ta tsana a halin yanzu sama da ita, don ta san duk makirci ne. Ta yaya yarinya na ɗauke da ciki yanzu a zo ana karanto musu ƙarya? Wani irin ba ta ɗauke da ciki kuma Aminu? Ya muna murna za mu samu madadin Raihan a duniya, za ka mayar mana da murnar mu cikin ciki. Ba daga ni ba ne, daga Allah ne wanda yake da iko da kowa da komai. Kuma babu wanda ya isa iko sai shi, haka babu wanda zai iya jayayya da shi. Yadda yake so haka zai yi, bai ga damar ba mu gurbin Raihan ba, sai mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddarar mu. Hajiya Saudat ta fi ƙarfin minti 15 durƙusha inda take, bata ko iya ƙwaƙwaran motsin kirki, tana kuka. Ki yi haƙuri, ki ɗauki dangana, ki yi masa addu'a Allah ya sa can ya fiye masa nan. Ta yi shiru ta kasa cewa komai. Baba Sarki ya kafe ta da ido. Ko baki ji abin da na ce miki ba ne? Ko ba za ki haƙuri ki fawwala wa Allah komai da ya zartar a kanki ba? A sanye kamar kazar da ƙwai ya fashewa a cikin ciki, ta girgiza kai da sanyin murya ta ce, Alhaji, na amince da ƙaddara, Allah ya yi masa rahama, zan yi duk yadda ka ce. Gaba ɗaya babu wanda bai tausaya mata ba. Daga haka Baba Sarki miƙe tsaye. Allah ya miki albarka, sai an jiman ku. Ta gyaɗa kai da cewa Allah ya kiyaye. Ya gyaɗa kai yayin da yake ƙarasa ficewa daga falon Inna. Abba da injiniya na biye da shi. Kuka Hajiya Saudat ta yi sosai tamkar ranta zai fita. Inna na rarrashinta, ki yi haƙuri, na san makirci ne kawai irin na Mairo, amma zan yi maganinta. Dan auren babana da ‘yar banzan yarinyar nan ba zan amince ba. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da ke mu yi komai, gara ta zauna haka ta ƙare rayuwarta babu miji, uwarta ta ji yadda kika ji ko? A'a Inna, ki bari a yi auren nan, abin da Raihan ke buƙata kenan. Ni da na rasa ɗana sukutun guda, me kuma zan iya yi? Ni yanzu abin da Raihan ɗina yake so shine zan yi, dan ma ina ƙin Ummita, babu wani dalili da yanzu wa gari yawa yawa. Cike da tausayawa Hajiya Inna ke rarrashinta. Ta daɗe zaune a falon Inna tana rarrashinta, zuciyarta cunkushe da rashin ɗanta. Ita kuwa Inna ta rasa yadda za ta yi, neman mafita take akan al'amarin. Ita idan ma ba an fi ƙarfinta ba, ba za ta yadda da wannan haɗin ba. Da ƙyar Hajiya Saudat ta taushi zuciyarta ta koma ɓangarenta. Ɓangaren Ummita kuwa har lokacin tana cikin damuwa da tashin hankali tattare da baƙin ciki mara misaltuwa. Haka ma mama tun da ta ga Baba Sarki ya zo gidan ta rasa abin da ke damunta, ta kasa zaune ta kasa tsaye, domin tun da ta ga sun kulle a ɓangaren Inna ta san ba lafiya ba. Da ƙyar ta samar wa zuciyarta salama ta nufi ɗakinta inda Ummita ke kwance akan gadonta. Ta tambaye ta ko akwai abin da za ta ci, ta ce babu komai. Ta san har a lokacin akwai damuwa a tattare da ita, don haka ma ta zauna jugum a kusa da ita tana tunanin duk abun duniya ya biya dame ta gaba ɗaya. Duniyar ta ta tsaya mata cak saboda ganin tilon ɗiyar ta cikin damuwa. Cikin haka Maruf ya shigo ɗakin ya gansu fuskar su babu walwala. Take tausayin su ya kama shi, ya san mama duk tafi kowa shiga damuwa wanda ba zai misaltu ba. Shi kansa yana cikin damuwa tun daga lokacin da abubuwa suka yi ta faruwa, yake fama da matsananciyar ciwon kai, baya nuna wa kowa ne. Mama ta kafe shi da idanuwa. Sannu baba da ƙoƙari, kana gida ashe? Yanzu na shigo mama. Ya dai mai jiki? Da sauƙi, ga ta nan dai ta ƙi cin komai tun safe nake fama da ita. Taimaka min ko za ta saka wa cikinta wani abu. Ya ɗan saci kallonta, zuciyarsa na tsananta bugawa, ya ga wani guri take kallo daban. Zuciyarsa ya ji tana buɗewa da karɓar wani abu mai sanyi da tsanar da zuciyarta wanda bai san ko menene ba. Ya furzar da iska yayi sannan ya ce, ina abincin mama? Bari na je na kawo. Ta miƙe cikin sauri ta haɗo mata da ruwan zafi ta fice daga ɗakin. Kujera ya janyo gabanta sannan ya janyo kujerar miro ɗin mama ya soma ƙoƙarin zama a gaban ta. Tun kafin ya zauna jikinta ya soma rawa yayin da ƙirjinta ke dokawa da matsananciyar ƙarfi. Ya zauna yana kafe ta da manyan idanuwansa masu bugar da zuciya. Malama, ki samu natsuwa, kina sane da shawarwarin likita akan ki ko?
Ta yi masa banza tamkar ma bata san da zaman mutum a wurin ba. Ki taimaki kanki, ki kwantar da kanki da hankali. Idan ma ba haka ba za ki mutu, idan ko kika mutu mahaifiyarki kika yi ma asara, domin sai ta fi kowa shiga damuwa. Raihan ya mutu, babu wanda ya fi shi, ba wanda ya bi shi. Duk son da muke masa haka muka hakura. Ke ma kina da tabbacin idan kin mutu babu wanda zai bi ki. Wallahi baccin mama da ni kaina zan ƙara saki ki huta, tunda dai kin gaji da duniyar ko. Ta ɗago da sauri tana tsura masa idanuwa da suka fara ciccikowa da ruwan hawaye, ta soma shishshekar kuka. Yayi shiru yana kallon ta. Yana kallon ta, kukan na taɓa zuciyarsa ba tare da ya ce mata komai ba. Mama ta haɗa mata irin abincin nan da likita ya buƙaci ta dinga ci da flask ɗin ruwan zafi akan ɗan wani madaidaicin tire aka ajiye. Ma'arubi ya amshi tire ɗin ya ijiye a tsakiyar su. Cikin sauri maman ta juya ta sake ficewa tana addu'ar Allah ya sa ta ci abincin sosai. Har lokacin idanuwan shi na kan flask ɗin, ya ɗauka ya tsiyaye ruwa a cikin ƙaramin cup ɗin, ya haɗa mata ruwan Lipton ɗin ya kai bakinta ta lumshe idanuwanta tana buɗe bakinta don ma babu halin yi masa musu. Karɓa ɗaya biyu ta kurɓa. Ta kawar da bakinta tana sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Tana jin wani iri a jikinta sai da ya tabbatar da ta sha ruwan zafin sosai sannan ya buɗe kular abinci. White rice ne. Ya buɗe ƙaramin kular shi, shi kuma farfesun ɗayan kifi ne a hankali ya zuba daidai wanda yake buƙatar ta ci. Ya zuba miya sannan ya rufe mai da idanuwan shi a kanta. Yana jin wani irin yanayi a jikinsa ya kai cokalin bakinta, still dai bai ce mata komai ba. Ta yi shiru tana kallon sa, ita so take ko sau ɗaya ne ma ya rarrashe ta, ya nuna Musa tausasawarsa a gare ta, amma ya ƙi. Duk abun da yake mata ta sani ba dan ita yake yi ba, darajar mama ne. Ta ƙi buɗe bakinta tana jiran ya ce mata wani abu. Hawaye na zubowa daga cikin idanuwanta yadda ta tsura masa ido yasa ya dinga jin tsikar jikinsa na miƙewa, ya yi ƙoƙarin dannewa. A hankali ta soma rera masa kukanta. "Oh my God," ya furta a matuƙar fusace. Ke wace iri ne ce? Sai kuma ya katse maganarsa ya yi shiru yana tunanin abin da zai faɗa mata. Bayan kamar saƙon 2 idanuwan shi da suka kaɗa ya dinga lumshewa sannan ya buɗe su ya mugun kafe ta da idanuwan shi yana huci, ya sake kai cokalin bakinsa. Babu shiri ta buɗe bakinta yana kallon ta yana ɗura mata abinci. Ya san halinta, ba ta jurar kallon idanuwan shi na tsawon lokaci. Kusan minti 10 ya ɗauka yana ciyar da ita har ta kusa cinye rabin plate ɗin sannan ta ce, "Na ƙoshi," cikin sanyayyar murya mai matuƙar kashe jiki. Tuni jikinsa ya mutu, ya janyo numfashi da ƙyar ya sauke, yayin da ita kuma ta yi baya ta jingine bayanta da filo tana kallon yatsun ƙafafuwanta. "Ki shirya na kai ki gidan anti." Ba ta yi magana ba, ta sauko ta yi ta zira jabulallen hijabinta ba tare da ta saka niƙab ɗin ba bare ma safa. Ya kalle ta bai yi magana ba. Take ta bi jikinta da kallo don tana fahimtar sa ko da ma bai ce mata komai ba. Shiru ta yi tana son gano ma'anar kallon da take ƙwaƙulowar ta fahimtar da ita. "Niƙab ɗina yana ɗakina." Bai yi magana ba, ya wuce ta biyo shi kai tsaye ɗakin ta ya nufa. Yana shiga ya tsaya a jikin bango har ta shigo yana kallon ta tana dube dube har ma ta gani ta saka niƙab ɗin da safa ta fito. Ya saka ta a gaba suka yi wa mama sallama suka tafi. Ko a mota babu wanda ya wa wani magana har suka kai gidan. Ya tsaye da motar, ta buɗe murfin mota ta fito. A hankali shi ma ya fito ya bi bayanta. Yana shiga ya ci karo da Ahmad, da gudu ya karaso gare shi ya ɗauke shi ya ɗaga shi sama sannan yana juyi da shi, bai sake sauke shi ba har sai da ya shiga falon anti sannan ya dire shi akan kujera haɗi da manna masa kiss a goshi. Allah bai yi shi da son mutane ba, amma yana matuƙar son yara, most especially ma Ahmad. Irin soyayyar da yake ma Ahmad soyayya ce wanda ba zai misaltu ba. Anti ta kalle su cikin ƙauna ta murmusa ta ce, "Kai baba, kamar ma dama shi kaɗai kai kewa." Da sauri cikin dariya ya duka gaban ita da mijinta ya gaida su. Cikin farin ciki suka amsa. Tana jin daɗin yadda Ma'aruf ke da tsananin biyayya, ya fita daban cikin abokan wasan shi. Zafi ta ji sosai a ranta inda yadda ta ga duk sun yi tamkar ba su ganta ba, sai ta Ma'aruf kawai suke, kowa Ma'aruf, kowa Ma'aruf. Zama ya kusa da anti yana faɗa mata abin da ya kawo su. Sosai ta ji daɗi saboda yadda ya sauke duk wani matsayinsa yake ba wa Ummi ta kulawa. Amar ne ya shigo janta da hira, kafin ka ce mai tuni hira ta ɓarke tsakaninsu tun tana makale jikinta har ta haƙura. Shi kuma Ma'aruf hankalinsa na ga Ahmad. Anti ta kalli Maryam ta ce, "To ba ku kawo wa Ummi ta komai ba, kun zo kuna ta zuba mata surutu, ku kawo mata abinci." Da sauri Maryam ta miƙe ta shiga ta ɗauko abincin Ma'aruf da ke gefen su. Ya san wahalar da kansu kawai za su yi Sai dai kan yayi shiru ya zuba ido yana kallon ikon Allah. Duk yawan uban surutun da suke bata fiye cewa komai ba, sai dai kan ta saki ranta kawai. Kusan awa ɗaya su Maryam da Aslamiya suna zuba uban surutu kamar parrot. Ko bakin su baya gajiya da magana ne oho. Cikin kosawa da surutun nasu ya miƙe, "Anti, za mu wuce. Daga zuwan ku ko abinci ba bata ci ba. Dan daidai na san ma ba ci za ka yi ba kai kan. Amma ita kan ai ba ka bari ta ci wani abu ko?" Ita ma a ƙoshe take, ya ɗan saci kallon ta ya ji ko za ta ce wani abu. A daidai lokacin da ita ma ta kalli inda yake, idanuwansu ya sarƙe cikin juna, take zuciyoyinsu ya buga da matsananciyar ƙarfi. Da sauri suka janye idaniyansu a tare, a tare, a tare. To, duka duka a nan wurin za mu dakata da ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wato littafi na gaba, wannan dai ya tsaya a nan. Ta wannan labarin mai suna Wannan Ce Ƙaddarar Mu, ana nan dai ana fafatawa. Abubuwa fa da yawa fa suna faruwa a wannan labarin, ko dai ku ci gaba da bibiyan Sadiq Namiji One domin jin daɗin wannan labarin.